Ai dole ne, ai burin kowace mace a Kannywood yau ta ganta a gidan mijinta.
Ok, yanzu da
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Ka Show, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin shiri. Yau ga mu ga da babban baƙonmu ta musamman. Na san mutane da yawa suna ganin wannan fuskar a yanar gizo-gizo da dai sauransu. Hajiya, bismillah, za ki gabatar mana da kanki.
Tom, assalamu alaikum. Sunana Fatima Muhammad Mustapha, jaruma a masana'antar Kannywood.
To Hajiya Fatima, ina so ki dan bamu ɗan takaitaccen tarihin ki, inda kika taso, inda kika yi fara rayuwa har kika zo wannan matakin.
Eh, Fatima dai asalin 'yar garin Kaduna ce.
Nan Kaduna?
Eh, Kaduna.
Sai a nan kika makaranta kuma sai da a nan aka haife ki?
Eh, a nan aka haife ni, a nan na yi makaranta. Primary school ina, secondary, gaba ɗaya dai a nan na gama. So amma na yi IJMB, ban kuma ƙarasa ba.
A can Kaduna ko a
A can Kaduna. Sai kuma na shigo wannan harkar tamu ta Kannywood.
So ya aka kika shigo irin Kannywood? Misali, kafin ki zo Kannywood, kika zo daga Kaduna kika shigo ko kuma tun a Kano, a Kaduna kika fara harkar?
Gaskiya Arewa 24 ne na yi audition, sai suka kira ni daga Kaduna, sai na zo Kano na same su.
A wace mota kika zo Kano? Golf ce ko Sharon ko Oma?
Eh, Homa ce.
A wata tasha aka sauke ki?
Kamar Kano Line ne, ban riƙe ba gaskiya a lokacin.
Daga nan sai kika ina?
Daga nan sai na tafi Arewa 24 direct, ban tsaya ko ina ba.
Kwati ne ko kuma da Ghana Must Go?
Eh to, da yake zuwa ne na rana ɗaya, in je mu yi maganganun da za mu yi kuma in ci ga tafiya.
A leda kika saka kaya? Eh?
A cikin jaka dai, akwati, normal akwati wanda ake tafiya da shi.
A lokacin? Akwati wani iri?
Akwati dai normal akwati dai da ake tafiya da shi, ka san akwati.
Ba Ghana Must Go ba?
Da ba Ghana Must Go ba, haba dai. Sai ka ce ta taho daga ƙauye, daga Kaduna fa, garin gwamna.
Ok. So bayan kin zo sai kika yi Arewa 24. Kika je Arewa 24, kin kwana a Kano ko kuma?
Eh, gaskiya na kwana ɗaya, sai kuma muka koma Kaduna.
A Arewa 24 ɗin kika kwana?
A'a, ba Arewa 24 ba, akwai wa'inda muka sani kamar irin yan uwa, ana mutunci a gidansu na sauka, da na gama kuma da kuma washe gari da safe na koma Kaduna.
Ok. To a bayan kin koma Kaduna sai kuma suka ƙara kiran ki suka fara shooting, a ina kuka fara aikin, a Kano ko kuma a Kaduna?
Eh, a Dutse muka fara aiki.
Daga nan kika fara harkar Kannywood. Wani fim ne kika fara yi?
Fim ɗin da na fara yi shine Kwana 90.
A nan kika fara?
Mm, a nan na fara.
Ranar da aka fara sa miki kyamara, ya kika ji?
Gaskiya zufa ne dinga yanko mu wallahi.
Ki ringa jin jikin kenan karkarwa.
Sosai.
Amma dai kin ba da abin da ake nema.
Na ba da abin da ake so.
To Hajiya Fatima, waye first love ɗin?
Sunan shi Shamsu.
A Kaduna ko ya haɗu ko a Kano?
Eh, a Kaduna ne, tun dai irin ba a da wayo haka haka haka, duk ana dai makaranta haka dai. Kuma irin kamar gidan yan uwa, irin ana zuwa dai haka.
Yanzu ya yi aure ko bai aure ba?
Wallahi ban san inda yake ba, yana raye ko ya mutu.
Tunda kika zama jaruma kika saki
A ba wai tun kafin ma in zama. Tun kafin ma in san zan fara harkar fim.
A soyayyar da kuka yi da shi, wani abu ne kika taɓa aikata da ke da shi? Misali, wani abu kika taɓa yi mishi wanda yanzu ba za ki iya maimaita shi ba a soyayya?
Gaskiya babu.
Ba wani abu da kika yi lokacin kuna farkon soyayyar kuma yanzu ba za ki iya maimaitawa saurayinki da kuke soyayya yanzu ba?
Eh to, sai dai irin kunya irin na da, irin lokacin ba dai wayo hakan, ka ga mutum ka gudu ka ɓoye ka dinga laɓewa ko kana jin kunya, irin dai abubuwa irin haka.
Yanzu ba za ki iya, yanzu kin waye, kin zama jan wuya.
Ka san kullum girma ake, ana ƙara hankali.
Kin tsani. A wanne irin tun da kika shigo harkar fim, akwai wani irin ƙalubale da kika samu irin na family ko abokai ko
A'a,
makusanta dai? An kin samu support daga gida?
Sosai na sama.
Ba wani irin ƙananan maganganu da suka dinga zo irin kin fara harkar fim?
Gaskiya daga abokanena, ahalina, ba wanda na samu matsala ko ya nuna min wani abu makamancin kyama ko wani abu, gaskiya babu.
Sanda kika fara fim, kina da saurayi before ki shigo Kannywood ɗin?
Yeah, ina da saurayi.
Ya kin samu support daga wurin shi? Bai ce irin za a raba shi da ke ba?
Ko kaɗan.
Kuma amma yanzu kin mai checking out?
A'a, saurayi na har yanzu yana nan.
Tun na Kaduna ko a Kano?
A'a.
Eh?
Shi da ma ba ɗan Kano ba ne.
Ba ɗan kuma Kaduna ba ne.
Eh to, baran dai gaya maka garin shi ba.
To yayi ba wani. A wane irin buri kike so ki, wani irin matsayi kike so ki kai a Kannywood? Irin matsayi, wani role da yake so a ce yau kin zama a cikin harkar mu ta
Eh to, muna so dai mu zamo manya sosai, mu fi yanda muke a yanzu.
Eh, shine ai wani irin buri a ce a like kina da wasu gidaje.
Eh, haka kuma Ina so in ƙara zama.
filaye, gonaki. irin kin Jera GLK haka kamar 15. Ko dai baki da buri?
Eh, muna da burika da yawa.
To wani iri ce dan tsakura mana miji? Eh? Yaushe zaki aure?
Duk sanda Allah ya yi. Ai ka san aure lokaci ne, kamar mutuwa ne.
A'a, ba haka bane. Niyya ce.
Eh, ina da niyya amma
Mutuwa ba a yi mata niyya. Amma aure ana mai niyya.
A'a, ai ina da niyyan, amma fa dole sai na jira lokaci na yayi, ba yanda na iya. Dole sai wannan lokacin yayi.
Kin taɓa aure?
Ban taɓa aure ba.
Baki taɓa ba?
Ban taɓa aure ba.
Kin taɓa soyayya da ɗan Kannywood?
A'a, gaskiya ban taɓa ba, saboda duka ƴan uwa ne da kuma iyaye.
Yan uwa da iyaye.
Eh. Iya.
Ka ji manya ba yake soyayya da su ba kenan.
To ai ina ga kaman ƴan uwa sun fi saurayi ko?
A ba.
Eh, ɗan uwa aka ce.
A eh, a sun sanin ki ne.
Ɗan uwa kan yi lasting, ba za ka iya rabuwa da shi ba, saurayi kuma any moment za ku iya rabuwa.
Samari nawa kika taɓa yi daga tasowar ki zuwa yanzu?
A ina? Gaskiya ina ga guda biyu ne ko uku. Eh, kamar biyu ne ko uku.
Kika yi
A dai bashi ma uku, uku ne gaskiya.
Gaskiya? Har ga Allah uku ne.
Na uku ne, shine na ukun dai, har yanzu yana nan ba inda ya je.
Shekara kuna soya?
Shekarar mu? Eh to, za mu iya kaiwa irin huɗu ko biyar haka.
Amma ba ku da shirin aure?
Yanzu shirye-shiryen ma da ake kenan, insha Allah.
Ok, za ki bar Kano za ki aure kenan.
Ai dole ne, ai burin kowace mace a Kannywood yau ta ganta a gidan mijinta.
Ok, yanzu daraktocin da yake sa shi a fim, kina da shirin aure su daina sa ki kenan?
Ai ba ci maka dai an sa rana ko gobe za a ɗaura mu aure ba.
To ai kun ce kuna shirye-shirye.
Eh, shirye-shirye, ai ba wai an sa rana ko kuma gobe bane za a yi ko.
To ai kin ce in aka ce shirye-shirye yana nufin abu ya matso kusa kenan.
Eh, ya matso, haka muke addu'a a ko da yaushe.
Yanzu dai a dakata da saki a fim kenan.
A'a, ni ban ci a dakata ba. Muna dai da shiri, amma ban ce ga lokaci ba.
Zai iya kawo shekara 2 ko 3?
To ai kuma ka san wannan kuma Allah ne kawai masani.
Eh?
Allah ne kawai masani, ba na ce ba.
Kin taɓa yaudara?
Gaskiya ni ba na yaudara. Kuma ba a yaudara na.
Ke ba taɓa yaudara ki ba?
Ba na yaudara, ba a yaudara na.
Yanzu misali, a cikin jarumanmu da suke cikin Kano, a ce dole ba za ki aure ba, sai dai ki aure ɗaya daga cikinsu. Wanne jarumi za ki iya zaman aure da shi?
Kowa ma.
A'a, ai choice ne misali.
Sannu da zuwa. Ku karasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku karasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ni anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A. Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki ya sa ɗanɗanon girki gashi akwai inganci.
Ne ai an baki dama ne ai.
A gaskiya babu jarumin da aka ce in yi zama aure da shi ba zan iya ba, saboda dukansu mutanen kirki ne, mutanen arziki, so ba wanda ba zan iya zama aure da shi.
Ai to Amma dai dole kina da
A ai zaɓi na ne kowanne ya kama, saboda dukansu mutanen kirki ne.
Dukansu?
Dukansu mutanen kirki ne.
Ce duk duniyan ma mutanen kirki?
A ban ce duka duk duniya ba.
To ai kin ce ai ko a gida akwai wanda halin sa ya bambanta.
A to ne Gaskiya duk wanda na sani kuma suka sani, gaskiya mutanen arziki ne.
To ki zaki zaman aure da kowa?
Wa'inda na sani, wani ina kana maganan Kannywood.
Eh, ai na ce Eh.
A cikin wa'inda na sani. To shine ai na gaya maka duka mutanen arziki ne.
Okay, da ki zama da aure ki ke kaɗai, misali yanzu zaki zama da ai miki ki auri miji ke kaɗai da kuma ki zo a ta biyu ne ki
Gaskiya ba zan iya auren mai mata ba, kuma a gidana ni kaɗai zan zauna.
Idan kika aure ƙara kishiya, za ki bar gidan kenan?
A'a, A'a, gaskiya ba zan iya zama da kishiya ba.
In kika yi aure mijin ki ya ƙara miki, zai ƙara aure kenan ba za ki zauna.
A wanda zan aura ma ba shi da ra'ayin mata biyu.
Ba musulmi bane ba kenan?
Kaɗai ce. Musulmi ba shi da ra'ayi, ra'ayi ne ai.
Eh, okay, ra'ayi.
A no, shi ba shi da ra'ayin mata biyu, ka gane?
Zaki aura.
Mata mace ɗaya zai iya aure saboda ya adalci, saboda ya san idan ya fiye da haka ma ba zai yi adalci ba.
Shi ya gaya miki haka?
Saboda soyayyar da yake min.
Ba za ki shi in ki ya aure ki ba zai ƙara.
Ba ya ce in ma ya aure wata wallahi ba zai yi adalci ba.
Shi haka ya gaya miki?
Haka ya faɗa.
Kina ruwa. Sai tambaya na gaba. Wace ce best friend ɗinki?
Sunanta Khadija.
Khadija.
Khadija Yusuf Buhari.
Waye best friend ɗinki?
Eh.
A maza.
A maza?
Eh.
Manaja na Abdulmalik Lalin.
Waye? Waye shi?
Abdulmalik Lalin sun san shi, editor ne a Kannywood.
Shi ne editing?
Eh.
Kin fi ganewa zama da editor kenan. Ba. Eh, kin fi gane zama da editor.
Eh, shi ne abokina tun da na shigo gaskiya.
Okay, shi da shi kuka yi close kenan.
Ya sosai.
Ko dai da
Gaskiya ya ma koma dan uwa, ai ya ma fita daga sauran abokai.
Ko dai shi ne Ko dai shi ne wanda ya ce miki in yi auren taki ba zai ƙara kishiya ba?
Ya koma ɗan uwa. Ai shi ya koma ma dan uwa.
Eh, dama in soyayya ta soyayya ana koma yan uwantaka ai. Shi ne?
Kamar ban gane shi ne ba.
Shi ne wanda ya yi miki alƙawari idan ya aure ki din ba zai ƙara miki kishiya ba?
Tambaya na fa kai wai abokina kuma ya akai ka
Ai to ai abu ai best friend yana iya zama dama loba. Dama in ka zama soyayya ta soyayya sai a zama best friend ai. Ai dama ba ainihin best friend ma kaman boyfriend.
Shi dan uwana ne.
Eh.
Dan uwana ne.
Ba saurayin ki bane ba?
Dan uwana ne.
Ba soyayya tsakanin ku?
Ai Dan uwa.
Ba soyayya ga yanka.
Dan uwana ne.
Wani abu aka taɓa yi miki na ɓacin rai wanda ba za ki iya manta da shi ba? Na bin ɓacin rai wanda ba za ki taɓa iya manta da shi ba. Ko dai ba taɓa ɓata miki rai ba?
A'a Wallahi an ɓata min abubuwan ne na da yawa wani.
To ɗan tsakura mana wani.
Kamar akwai wata wacce muka taɓa rayuwa da ita. Irin tana nuna min tana so na a muna tare, amma a bayana kuma tana faɗan maganganu. Akwai maganganun da take faɗa min wanda gaskiya in na tuna
Kina jin ba daɗi.
Eh, ba zan taɓa manta su ba.
An miki, ta gaya miki abin da ranki ya ɓaci. Ko kuma kin ji labari.
Eh, wanda ba taɓa tunanin abin zai fito daga bakinta ba.
Na gane. To na baki miki na farin ciki wanda ba ki manta da shi ba?
Abubuwan suna da yawa gaskiya.
To ɗan tsakura mana.
Eh, kaso wasu abubuwan sirri ne, ba zai ka faɗa a
Eh, ai dole akwai abin da zai faɗi. Ko kyautar kuɗi ya za a ce an ban kyautar kuɗi ba yana nufin cewa wani ya ban kuɗi ba, ko an ban kyautar mota ba yana nufin cewa wani ya ban mota ba, ko kuma an min alkawarin zan je Saudiya ko ba yana nufin wani ne ba. Ai duk abin alkhairi ne. Ne zai ka ce min wani abu ne aka taɓa yi min ya faranta mai, ina da iya abubuwa da yawa da zan iya kawo. Kin gani? So wani abu ne wanda aka yi miki na farin ciki wanda ba ki iya manta?
Eh, akwai wani kyautar da aka taɓa min, gaskiya ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Nawa ne kuɗin?
A sirri ne gaskiya.
Eh, to ai normal, nawa ne kuɗin?
A'a, ba ai sirri ne.
A matsayin ki na wacce ta ke cikin harkar Kano, wani shawara zaki ba yara 'Yan mata masu sha'awar shigowa harkar Kannywood?
Gaskiya shawarar da zan ba su shine duk wacce za ta shigo, ta shigo da umarnin iyayenta, ta tabbata iyayenta sun yarda. Kasu duk abin da aka ce da albarkan iyaye da yardansu, to an fi samun ci gaba 100%.
To wani irin godiya zaki wa waɗanda suke ganin abubuwan kina burge su?
To muna godiya sosai da sosai saboda ku ne mu, idan ba ku babu mu.
Mun ba su ba mu. To muna godiya, Hajiya Fatima. Allah Ubangiji ya sa nan da sati ɗaya a yi wannan auren.